Assalamu alaikum malam, barka dai da dare, barka da warhaka. Yau ni ma tambaya ta ita ce kamar haka. Irin yadda macen nan ta yi tambayar nan wajen kabarin nan a bisa sallah. Wasu sun ce annabin da ya ɗauka ya riƙe ya ɗora hannun shi akan dama a cikin laruri ne, ciwon ciki ne ya kama shi. Da sun ce sadali yake, da yau ne ya koma yake kabarin. To shine muke so a warware mana abin da ke ciki.
Assalamu ɗan uwa, wannan mas'alar ta cewa wai ɗora dama akan hagu annabi ya yi rashin lafiya ne ko ciwon ciki ne yake. Shi lamarin addini fa abu ne mai sauƙi ga mai hankali. Wanda ya ce a ina annabi ya wannan magana ko a ina sahabbai suka ce annabi ya ciwon ciki ne, bayan ga ruwayoyi ingantattu annabi sallama ya ce dukkan mu taron annabawa nanu ma'ashar anbiya umirna bi anna da amani ala shama'ilina fi salah. Duka annaba ce aman umarnin ɗora dama mu kan hagu a cikin sallah. To amma da wannan kuma zaka ce ciwon ciki ne, shi annabi ya ce an masa, kai kuma ka ce ciwon ciki, ka ga annabi ƙarya. Shi annabi ya ce duk mai mun ƙarya tun daga duniya kama gidan zama a gidan wuta. Ga ruwayoyi ingantattu na gama tun daga sanin da na addini dai an ka annabi ya ɗora dama kan hagu kuma haka ta sallar shi, kuma duk annabawa haka suke. Cewa wai ciwon ciki ne kuran ƙarya ce ta mutane suke, ba mai kawo maka ruwaya ko mai rauni kan haka, kuna ƙirƙiran ƙarya kuran. Kuma mai son sunna ya sallar da annabi yayi kun ya ɗora dama kan hagu shine kuran. Ba a ce baka sallah dama ka sake ba, amma ita ce takakka sunna. Kuma annabi ya ce ku yi sallah kamar da nake, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Mai son sallah cikakka da annabi yanda kuma annaba suka yi su ɗora dama kan hagu a cikin sallah kuran. To wannan magana wani barci ne kaza wai ciwon ciki ƙarya ce kuran suka yi. Kuma mai hujja ka maka inda aka ce. Assalamu alaikum.